Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar cewa a gobe za ta yi gagarumin zama, wato a Majalisar Ɗinkin Duniya, na yadda za ta yi ta dakatar da ƙasar mamaya wajen mamayar da take yi a Lebanon da kuma hare-haren da take kaiwa. Abin da ta faɗa kenan, za a dakatar da ƙasar mamaya kuma za a hana mamayar da take yi da kuma kai manya-manyan hare-hare take yi a Lebanon kenan. A gobe, a yau yau ɗin suka fitar da sanarwar cewa a gobe za su zauna, amma mu mun san ƙarya ne. Ba akan wannan za a zauna ba, kawai saboda me? Saboda sun ga dai dakarun musulunci na Lebanon sun fito da wani ƙarfinsu wanda a yau kaɗai sun kai wa sama da gari 30 a ƙasar mamaya hare-hare. Sama da ƙauyuka 30. A yanzu haka ƙasar mamaya ita ce ake sa ran za ta yi mamaya a kudancin Lebanon, ta ma shiga da sojojinta. To yanzu magana da nake muku, dakarun mai nasara ba su gargaɗi 'yan bakin boda, wato wa'annan garuruwan da suke boda da ƙasar mamaya da ƙasar Lebanon ba ta gargaɗe su ba, amma yanzu suna nan suna gudun hijira, suna koma manya-manyan garuruwan su irin su Tel Aviv da su Haifa da dai sauran garuruwan, suna ƙauracewa yankin da ya shafi ya danganci yankin Lebanon kenan. Akan me? Saboda zunzurutun hare-haren da dakarun mai nasara suka yi daga jiya zuwa yau. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, sama da ƙauyuka 30, garuruwa 30 sun tashi, kuma kowane gari an kai mai missile sama da goma goma, sama da goma goma, kuma missile ne masu ƙarfi, kuma an daki gurare muhimmai a wannan gurin. Su fa suka ce suna yin mamaya, amma kuma yanzu gashi nan ta dawo da ƙarfinta kuma tana ƙoƙarin mamayar, ko kuma ce ba ta yi mamayar ba, su da kansu suke tayi suke barin yankin gurin saboda gudun mutuwa. Ba a san iya wa'anda aka kashe a wannan gurin ba. To shi ne yanzu za a je a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙara tilasta wa gwamnatin Labanan akan cewa ta dakatar da dakarun mai nasara, a daidai lokacin da gwamnatin bata dakatar da mamayar da ƙasar mamaya take yi ba, da kashe kuma Labanawa da take yi, inda take kai hari babu ji babu gani, take kai hari garuruwa da ƙauyuka da gidajen talakawa, take kashe ɗaruruwan mutane sama da wata tun sama da shekara 2 take irin wannan har-haren, ba a dakatar da ita ba. Amma da yake dakarunmu sun fito da ƙarfinsu, sun fito da missile ɗinsu wanda yake aiki a aikace, sun fito da ƙarfinsu bayan jirage marasa matuƙa, ga bala'in hare-hare da suka shigo da shi daga jiya zuwa yau, inda suke so su yi mamayar ya gagara, yanzu su ake so a yi wa mamaya. Yanzu za su je su ƙara tilasta wa gwamnatin Labanan da kuma munafukan Larabawa na yadda za a ƙara ko su tsagaita ko kuma su ƙara ƙarfi wajen yaƙar dakarun mai nasara, ko kuma su ce dole sai an yi sulhu da gwamnatin Labanan a dakatar da faɗa. A duk lokacin da suka ji matsi, a duk lokacin da suka ga masifa, a duk lokacin da suka ga wuta, to a wannan lokacin za su fito da hanyar da za a dakatar da ita. Haka suka dinga yi a Gaza, haka suka dinga yi a Lebanon, muna kawo muku, haka duka suka dinga yi faɗan su da faɗan dakarun faɗan Iran kenan. To yanzu gashi nan, saboda sun ga an musu duka iya duka, an yi kisa iya kisa, an musu ɓannar da aka daɗe ba a yi musu ba, a daidai lokacin da suke murna suke farin cikin cewa sun gama da dakarun mai nasara, za su je su yi mamaya su yi komai. To sai aka fito musu ta inda ba su iya ba, sai aka fito musu ta inda ba su zata ba. Yanzu sun fara kaiwa Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma a banza, da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amerika ɗin da ƙasashen Turawan da su ɗin duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukan muradan Yahudawa suke bi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a